Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ma kamar kullum na dawo, zan ɗan yi tsokaci akan, ko na ce zan yi martani akan maganganun da wasu daga cikin 'yan siyasar mu suka yi. Akwai waɗanda alaƙa ta kai alaƙa tsakaninmu da su, ana zumunci, ana mu'amala. To kasancewar na yi wata waƙa mai taken "Yaushe Rabo da Gamo", inda na taɓa wasu daga cikin 'yan siyasar jihar Bauchi waɗanda ba su zama a jihar Bauchi. Kuma wannan waƙa na san za ta taɓa zuciyar mutane da dama, saboda na nuna wato ainihin haƙiƙanin abin da ke faruwa a siyasar jihar Bauchi, wanda mafi akasarin 'yan siyasar mu ba a jihar Bauchi suke zama ba, ba su san damuwoyin jihar Bauchi ba, ba su san meye talakawan jihar Bauchi ke buƙata ba. In sun zamo shugabannin an zaɓe su ma, ba su ma san me ta ina za su fara ba, me za su yi ba. Wannan ta sa na yi nazari. Ban taɓa yin waƙar siyasa ba tare da na yi research a kai ba, sai na yi research. Wasu lokutan nakan shiga karkara na kewaya, na ji koken mutane, na ji duk buƙatun, na ji asalin haƙiƙanin abin da ke faruwa. Sannan na ɗauko 'yan siyasar mu na yi maganganu a kansu don na ji ba'asin mutane. Wato abin da mutane suka manta shine shi mawallafi ko mawaƙi ɗan aika ne na al'umma. Idan ka ga mawaƙi ya tashi ya yi magana akan mutum mai kyau ko akasin haka, to aikansa aka yi. Ba wai raɗin kai na ko abin da na ga ra'ayi na ne kawai na zo nake magana akai ba. Al'ummar jihar Bauchi su ne suka yi magana akai. Mafiya yawancin waɗanda suke harin kujerar gwamna a jihar Bauchi a yanzu haka ba ma a san su ba, kuma babu wani abu ƙwaya ɗaya wanda suka yi wanda za su nuna cewa a'a, wannan abin nasu ne wanda suka yi, sun yi shi ne kuma domin Allah, domin kishin jihar Bauchi da son ci gaban jihar Bauchi. Sai dai a lokacin kakar siyasa sukan zo su yi nuna kansu, su ɗan yi alheri, su ɗan yi ihsani wanda za su yi. A wannan karan ma har da appointment na daga federal government wanda suka yi ta badawa domin me? Domin su gina siyasar su. Wanda ta sa ni to zan zauna na yi rubutu, na yi waƙa akan Yaushe Rabo da Gamo, wanda hakan ma ta katse alaƙa tsakaninmu da wasu 'yan siyasar jihar Bauchi. Ganin suke na ɗauko tallan wani wanda ba ɗan siyasa ba, don wasu haka suka faɗa. Eh, mun ji Dr. Bala Wunti ba ɗan siyasa ba ne, amma kuma siyasa ba ta haramce shi ba, kuma don ya yi siyasa ba zai zama masa haramun ba. Na haka na ce zan zo na yi tsokaci a kai. Don Allah, don Annabi, in akwai wanda yake da hujja da ta fitawa, don Allah ya zo ya faɗa. Shin akwai wanda baya siyasa, baya alaƙa da siyasa, ya zo ya yi abin da Bala Wunti ya yi a jihar Bauchi kai tsaye don talakawa, don al'umma? Don Allah, in dai akwai, ba magana tashi hankali ko zagi ko cin mutunci ko na abu, a'a, mutum ya fito ya faɗa, ya kawo dalilansa da lokaci da komai. Mu za mu zo lokacin da za mu riƙa muna faɗan abu muna nuna wani a zahiri. Sai dai shi mai girma Dr. Bala Wunti, ka yi haƙuri, abin da baka so dole za mu yi. Tun da dai har ka zo wani matakin da yanzu kai ba ma'aikatan gwamnati ba ne, kuma mun san ka da taka tsantsan da kuma kiyaye wasu abubuwa. Ka yi haƙuri, ba rikici za mu tayar ko wani faɗa ko wani abu, a'a, amma gaskiya za mu fito mu faɗa. An kai matakin da yanzu nan gaba idan za mu yi magana, za mu yi magana muna ɗauko abubuwan da ka yi muna haska, muna gwada a gani a zahiri, domin a san cewa ka jima shekara da shekaru kana taimakon al'ummar jihar Bauchi, duk da ba abin da ya haɗa ka da siyasa. Wannan ta sa na ce dole zan fito na yi magana a kai. Idan kai kana jin cewa na ɗauko wani wanda ba ɗan siyasa ba ne ina tallan shi, na ajiye ka a gefe, to ni abin da zan tambaye kai, me ya hana ka yin abin da yake yi kai? Na rantse da Allah, idan aka samu wani wanda yake yin irin abin da Bala Wunti yake yi don ci gaban al'ummar jihar Bauchi, wallahi za mu fito mu faɗa. Mu 'yan aika ne kamar yadda na faɗa muku. Za mu fito mu faɗa, za mu ce wane yana kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ya rage al'umma su gani, su yabe shi ko su kar su yabe shi, su zaɓe shi ko kar su zaɓe shi. Amma kana da kwaɗayin mulki, sa'annan kuma kai kakan bar jihar Bauchi shekara 8, shekara 10, sai lokacin zaɓe siyasa ya ka zo ka nemi ka kashe maƙudan kuɗi don a tsaye da kai a taka a primary election. Idan kuma baka yi nasara ba, kuma ka koma ba a sake ganin ka ba, a jin ɗuriyar ka. Sannan kuma an yi magana kuma abin ya muku zafi, kun ɗauki abin da zafi, kun ɗauke shi ta wata fuska daban. To madadin haka, me zai hana kai ma ka yi irin yadda yake yi don kai ma a yabe ka ɗin? Ni ban taɓa jin yadda aka cewa an ɗauko magana akan mutum ana yabon shi kuma ya zama wani abin tashi hankali ko na abu ba. Ina ganin tunda ba wai mun zagi wasu ba ne, mu ba mu zagi wasu ba, mun faɗi alkhairinsa ne. Muka ƙalubalance ku, muka ce to yaushe ne Rabonku da talakawa jihar Bauchi? Sannan kuma me kuka yi kuka ajiye? Shi kenan, tambaya ce. Sai ku ce a'a, mukan ziyarci jihar Bauchi lokaci zuwa lokaci, kuma ga abubuwan da muka yi, illa iyaka kenan, magana ta ƙare. Idan aka yi haka ba faɗa ba cin mutunci, al'umma suna gani, su za su yi alƙalanci, ya rage nasu. Don haka babu gudu ba ja da baya. Ba Bala Wunti ba, ko ma waye ya ɗauko irin abin da Bala Wunti yake, za mu fito mu faɗa. Mu yan aikan al'umma ne, za mu faɗa, za mu ƙara faɗa, kuma ba za mu sauka akan abin da muke yi ba. Amma ku sani, babu wani wanda a jihar Bauchi zai zo bai yi wani abu ba sannan kuma ya zo ya hana mu mu fito mu faɗi ra'ayin mu. Wallahi babu shi a jihar Bauchi, babu shi. Don haka ku saurare mu. Muna shirin za mu tafi ƙasa mai tsarki domin mu je mu ibada, mu sauke farali, mu dawo insha Allah. Da zarar Allah ya yi mun dawo a raye, za mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma za mu canza salon tsarin mu. Dun yanzu kamfen ma za mu fara gadan gadan, tunda dole mu karkata akan ra'ayin al'umma, ba wai mu karkata akan ra'ayinku ko mu protecting interest ɗinku ko mu protecting interest kanmu ba. A'a, abinda al'umma suka fi mai da hankali akai za mu karkata. Don haka bana wannan siyasar za a yi siyasa ta wayewa da ilimi da lissafi, wallahi in Allah yadda. Tunda har yanzu wanda muke yi domin san me ma ce zai yi siyasa ba da yanzu. Amma kun hankalinku ya tashi kawai sai abin nan. Akwai wanda ma ni a Juma'a zuwa Juma'a muna gaisawa da shi a zumunci a matsayinmu na musulmai, blocking ina ma yi saboda ya ga saƙon Dr. Bala Wunti. Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, Allah ya sa mu dace.